Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani mai tallan maganin kasuwa samfurin a gwada a jarraba wai magani sai da gwaji. An yi zargin ya saɓi zarce tun daga tallan maganin har zuwa gaban alƙali.
Dan girman Allah, ka duba girman Qur'ani izu 60.
Wani ƙanin miji da aka yi zargin ya kwantare goshin matar yayansa da wani jan katako, ya ce wai ita ce ta fara ɗauko muciya shi yasa ya kare kansa.
Kare kaina nake yi da ta kwaɗa min muciya.
To, ko me dalili kuma ya aka ƙare? Mutumin nan da a baya ya buɗe gidan abincin ₦30 a kan zancen tsohon minista Sabo Nanono, shi ma yau ya yi waiwaye.
Kamar yadda na faɗa, akwai inda za ka ci abinci a Kano a ₦30 ka ƙoshi, ko ba gaskiya ba ne? Sai in na zo Kano sai in nuna maka.
To, ko yanzu in ya zo zai samu kwakin ƙoshiya 30 ɗin? Shi kuwa wani kafintan kayan ɗaki da aka yi zargin ya dakatar da aure babu iyaka saboda tsabar jirgi. Yau ya tsayar da auren wata tari baki da haƙuri ta kuma ce babu lamuni.
Na auren bayan sallah ne shine aka ɗaga shi, gashi nan yanzu aka ce sai maulidi za a yi.
To za dai mu jiya aka ƙare, a hannu guda kuma wani ɗan kasuwar kwari ne da ya tashi daga kasuwa ya kuma biya ya lodo kuɗi a mota. Ashe wasu ɓata gari suna bibiyarsa sun kuma bi shi.
Ni ma ban san nawa bane. Wani ne muka bi shi mu biyu ya faka mota.
To za mu ji me ya faru, ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, wanda bisa al'ada za mu kamo sauyin shirin da karatun labarai ta bakin Munira Sile ‘'yar mutanen Garko.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da samun nasarar kama wasu matasa su uku da suke fakewa da sana'ar tuka baburin a daidaita sahu suna fashi da makami. Mai magana da yawun rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan da safiyar yau Laraba, yana mai cewar wani mutum ne ya yi kiran gaggawa kan wasu matasa sun ƙwace masa waya da kuɗi bayan ya hau a daidaita sahun. Da safiyar yau Laraba ne Allah ya karɓi rayuwar guda daga cikin abokiyar aiki kuma a babbar tashar mu ta Freedom Radio, Hauwa Mahmud Wali. An haifi marigayiyar Hauwa Mahmud Wali a garin Mubi da ke jihar Adamawa a shekarar 1983. Hauwa Wali ta yi makarantar firamare da sakandare a garin Mubi, wanda daga nan kuma ta dawo jihar Kano, kuma a nan ne ta yi karatun neman kwarewa a fannin jarida a kwalejin koyon aikin shari'a ta Aminu Kano. Mahaifin Hauwa, Alhaji Mahmud Wali, ya bayyana rashin 'yar tasa a matsayin wani babban rashi, sai dai kuma ya roƙi Allah ya mata rahama.
To Munira, mu ma muna addu'ar Ubangiji ya kai rahama kabarinta. To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun illolin shan tabar wiwi.
Za mu fara da saƙon Basira Abdullahi inda yake cewa tab a rasa ci gaban da za a samu sai na wiwi, shi kuwa Salim Ahmad cewa yayi inda ranka ka sha kallo. To Allah ya kyauta. Saƙo daga Uzaifa. Ita kuwa Aisha Sa'idu cewa ta yi, tab Allah ya shirya mu amin. A saƙon Kamal Nasara cewa yayi, da ma gwamnati za ta hana shigowa da wiwi a Najeriya. Allah ka kare mu daga sharrin wannan zamani. Saƙo daga Khadija Ibrahim Ɗanzaki.
Saƙon Awwal Shu'aibu cewa yayi Allah ya kiyaye mu da tabar wiwi. Masu shan tabar wiwi Allah ya shirye ku. Saƙo daga Mubarak Tela Ɗorawa. Ba ma goyon noman tabar wiwi a jihar mu. A saƙon Aminu Ƙurƙura. Shi kuwa Ibrahim Burga cewa yayi Allah ya sittiri buƙi. Ikon Allah sai kallo. Halarta shaye-shaye a ƙasar nan, saƙo daga Amina Sagagi. Allah ya raba mu da shan tabar wiwi, saƙo daga Ibrahim Salihu. Da saƙon Alkasim Ishaq za mu dakata da karanto saƙonnin naku, inda ya ce matasa ku yi wa kanku faɗa akan shan tabar wiwi.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani ƙanin miji Nasiru ɗan gaida, ya kwantare goshin matar yayansa da wani jan katako, ya kuma ce wai ita ce ta fara ɗauko muciya shi ya sa ya kare kansa.
Ƙoƙarin kare kaina nake yi, kare kaina nake yi da ta kwaɗa min muciya.
To kuma kai gashi ba a samu wani miki ko rauni a tare da
Eh to ainihin yanzu ko yanzu aka bata muciya a cita da kan, in dai hata da kan ba za a ga wani abu ba.
Yanzu me kake nema na alfarma, ko kuma kana ganin wannan abin da kai kayi daidai?
Eh, ni na yi daidai tun da na kare kaina.
To sannu da aiki Nasiru, kuma amma fa sai dai ko me dalili kuma ya aka ƙare? Matar yayan nasa Khadija Aliyu ta yi bayani.
Ya shigo ya samu na jona ruwa a kettle irin buta, kawai sai ya shiga kicin din ya cire ya ɗauko hita shi kuma ya jona na shi, ban mai magana ba. Ya ja min tsaki, na ce wannan tsakin na me kuma Nasiru? Kama zage-zage yana zagi na.
To ga fuskar ki yanzu a kumbure.
Sanda ya ɗauka ya kwaɗa min, ina goye da yaron nan na baya na ya jefa ni cikin kwata yana ta duka na, mata suka taru suna mai magana suna wannan ba mata aure ba ce kake dukanta.
To yanzu me kike nema?
Kawai so da ke azibin haƙina.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin na gaidar Fulani, Ali Sharif Jikan Nana, a zantawarsu da jakadan labarin Tijjani Adamu, ya faɗi yadda za su yi da wannan ƙanin miji Nasiru.
Muka nemi ya janye abubuwan da ya nuna da damarsa, amma ya nuna cewa wannan abin da ya shi yana ganin ya yi daidai. Sakamakon wannan abu, in muka gama bincike za mu miƙa shi ga jami'an 'yan sanda, su suke da haƙƙin da za su yi rubutu su miƙa shi gaban mai shari'a.
To, Nasiru Allah ya taƙaita, kar ka je kana cin sarƙa saboda zargin kwantare goshin matarwa da jan katako, da kwa wannan ƙanin miji ba te maka kyau ba. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, nan kuma wata mai kama da waccan ɗin ce, domin dai son zuciya dama aka ce ɓacinta, inda shi kuma wani mai tallan maganin kasuwa samfurin a gwada a jarraba wai magani sai da gwaji. Aka yi zargin ya biye wa son tasa zuciyar, ta kuma ɗora shi a wasu matakai daki-daki tun daga tallan maganin har zuwa gaban alƙali. Bayan da ya ɗanya da zango a ofishin ‘yan sanda da na ‘yan bijilante, jama'ar gari kuma suka ba shi saƙo, saboda zargin daga tallan maganin ya ɓige da ƙwacen waya a Kuntau.
Dan girman Allah, ka duba girman Qur'ani izu 60.
Tallan magani ne da na gama tallan maganin na gama siyarwa, in mun zo daga brigade da yawa in muka haɗu sai mu tafi gida. Na ce ni zan je gun wani abokina, to ba gun shi na tafi ba, sai na taho nan Kuntau, na ga wata mata da waya na kwata, aka bi ni ɓarawo ɓarawo, sai wasu mutane guda biyu suka zo yan bijilin.
Me ya aleɓanka, ciwo ne?
Eh, ciwo ne, da wasu yan bijilin da wasu kuma yan gari, har da ciwo a kafa ta ma. A taimaka ko yan uwana su sani, Rabi'u 80 daga brigade, Rabi'u 80 alamin mai nasara. Dan ku wanda ya bani maganin ma ban sallama ba, bai san halin da nake ciki ba.
To Allah Ubangiji ya sa ɗan uwan naka 80 ɗin yaji zai kuma kawo maka ɗaukin, domin dai ba ta tsaya maka iya gaban alƙalin na kotun majistirit mai lamba 21 Salisu Usaini Abdu ba, Kasancewar jami'in gidan ajiya da gyaran hali Inspekta Mustapha Abubakar Ɗangwarza ya wuce da shi, saboda lauyan gwamnati bai halarci kotun ba bare a karanta masa wannan tuhuma. To nan kuma wani kafintan kayan ɗaki ne da aka yi zargin ya dakatar da aure babu iyaka saboda tsabar jirgi. Yau kuma da aka yi zargin ya tsere da auren wata tari baki da haƙuri, ta ce babu lamuni suka kai shi kotu. Ga kuma jakada Abubakar Sabo da yadda aka kwashe wannan gari.
Kafintan Abubakar Abdullahi, wanda aka fi sani da Abbati, da ke aikin nasa a Wailari kasuwar Nene, an zargi cewa sanadiyarsa an ɗaga bukukuwan aure da dama, wasu kuma an yi su babu kayan ɗakin, lamarin da ya jawo masa gurfana a gaban kotun majistiri mai lamba 45 da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, ƙarƙashin mai shari'a Haulat Magaji kan Karofi. Kasancewar ya karɓi kuɗaɗen mutane da dama, amma ƙaura iwan bai suka neme shi suka rasa, domin bai musu aikin nasu ba. Bayan kuma an karanta masa kunshin tumar da ake masa, take amsa. Daga nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 14 ga watan nan da muke ciki na shekarar 2021. Bayan kuma fitowa da kotun, mun zanta da wasu daga cikin masu ƙarar da suka haɗar da Muhammad Bala Ibrahim da kuma Fatima Adamu.
Na ba shi kuɗin kayan gado, ya riƙe kuɗin. Ƙarshe ma dai ya dinga yin wata gangano wata gangano, ya gudu. Naira 160,000 ne.
Tun yaushe ka bashi?
Tun September.
An shekara guda ke?
Eh, watan 9 da ya wuce na shekara ta 2020.
Na menene?
Na auren yarinya ta ne.
Yaushe za a auren?
Za a auren ne a January.
Mai zuwa ko da ya wuce?
Wanda ya wuce.
Ni na bashi kuɗin kayan gado ma ai yafi kamar wannan 170,000 ne wanda na bashi. To kuma bai ban ba, ban kuma gan shi ba.
Wa zai wa aikin, ke zai wa ko kuwa aikin?
Ya ta zan auren wallahi talla, shi yasa ma aka ɗaga auren ba a yi ba.
Da yaushe za a auren?
Da auren bayan sallah ne shine aka ɗaga shi, gashi nan yanzu aka ce sai maulidi za a yi. Ni ban auren ba gaskiya. Tunda da aka yi aka haɗa kuɗin tsakani da Allah da Annabi aka kai masa, kuma ya cinye kuɗin nan gaba ɗaya, babu shi babu zancen.
Shi ma Abbati kafintan mun zanta da shi, wanda ya ce tsautsayi ne ya faɗa masa har ma hakan ta faru, kuma yanzu haka yana cikin nadama da haƙurƙurtar da waɗanda ya ɓatawa.
Ina mai ba kowaye haƙuri, duk wanda yake cikin wannan abin, wanda haƙƙinsa yake kaina, ina mai ba shi haƙuri. Ƙaddara ce ni ma a kaina, na ɗauki laifina, kowaye duka ina mai ba su haƙuri, da wanda ma auren ya zo da wanda bai zo ba, da wanda a'a ma ba shi da matsala ko kuma a'a wannan abin da ya bani shine iya abin da yake da shi, duk ina mai ba su haƙuri, kuma ina mai fatan Allah ya kawo min ƙarshen wannan matsalar.
Daga bisani dai kotun ta yi umarni da tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali zuwa wacce rana da ta sa domin ci gaba da shari'ar. Kuma jami'an gidan ajiya da gyaran hali baban gida Sani da mai taimaka masa Nasir Ado sun ta sakiyarsa zuwa gidan gyaran halin. Allah ya kyauta ya sa mafi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To, Abubakar, ai kaɗan daga illar jirga mutane kenan, kuma hannu guda, ita ma matashiyar nan Aisha Kabir da aka yi zargin ta hallaka Bahijja Abubakar yau an kai ta gidan gyaran halin. Bayan da aka kai ta kotu ita da wasu mutane biyu da aka yi zargin suna da hannu a cikin al'amarin. Mai ɓoye wuƙa bayan an yi kisan kan da kuma wanda ya ɓoye matashiyar da ƙyar aka gano ta. Inda lauyan gwamnati barista Lamiɗa Soron Ɗinki ya buƙaci a ba su lokaci su gabatar da shawarar lauyoyin gwamnati a kan al'amarin. Kotun kuma ta sa 16 ga wannan wata a kai su gidan gyaran hali kafin ranar. Alakaimu, kuma kafin nan ɗin bari mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
At-Ta'abir International College na yi wa yayin yara albishir domin rage muku ɗawainiyar ilimin 'ya'yanku. A yanzu haka za ku iya saka 'ya'yanku tun daga matakin ajin 'yan dagwai-dagwai, wato pre-nursery, nursery da kuma primary, domin zazzaga musu zunzurutun madarar ilimi a kwakwalwarsu yayin da za su taso kansu cike da kogin ilimi na boko da na addini.
Bangaren boko yana farawa tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 1 na rana. Bangaren addini zai fara tun daga ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Akwai ajin Hafiz a ranakun Asabar da Lahadi tun daga ƙarfe 8:30 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ku yi maza ku samu wannan gwaggwabar damar, iyaye masu sha'awar saka 'yanku a makarantar At-Ta'abir International College. A yanzu haka za ku samu fom kyauta a harabar makarantar. Da zarar 'ya'yanku sun sami gurbin karatu, za a ba su littattafan rubutu kyauta da kayan rubutu daɗin daɗawa, a ba su kayan sawa kyauta wato uniform rigiji gabji. Iyaye, kuɗin ku huta, wani abin sai makarantar At-Ta'abir International College. Muna nan a Hotoro Makau, layin Malam Ali Mai Asasu, kusa da masallacin Asasul Qur'an, ko a lambar waya 08141933911 ko 08033986248. At-Ta'abir International College, ilimi hasken rayuwa.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano, ko a kira 08066019891 ko kuma 08083325173. Kudirin Rip African Initiative ne na ƙarfafa muku gwiwa.
Marabanmu. To, a nan kuma wani ɗan kasuwar kwari ne da ya tashi daga kasuwa ya kuma biya ya lodo kuɗi a mota. Ashe, ashe wasu ɓata gari suna ta bibiyarsa, ƙarshe suka bi shi har madakata.
Yanzu dai wayannan mutane da suka biyo ni sun ɗiban mun kuɗi ne naira 500,000 a cikin motata. Na taho da kuɗin daga kasuwa. Har na shiga gida ma na ban motan a waje, to sai na ji an yi nogin ɗin gida na yan bijilanti tare da wani mutum a hannunsu. Sai suka faɗa mun ni ne mai wannan mota, na ce musu eh ni ne. Sai suka ce to dama wannan mutumin suka kama da kuɗi yana ta gudu. Suka tambaye shi a ina ya samo kuɗin, sai ya ce motar wani ya fasa ya ɗebi kuɗin. To dama ni na taho daga kasuwa da kuɗin, zan je banki, sai na biya ta gida don in yi wani uzuri da nake da shi. To kafin na fito kuma sai suka samu dama suka ɗibi wa'annan kuɗaɗen. Akwai ɗan uwan shi da suke sabga tare, to shi ya samu ya gudu.
To da yake ya je hannun ‘yan bijilante ɗin na unguwa uku ‘yan awaki, sai jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya ce kwamandansu Adamu Abubakar fiya-fiya ya magana da shi.
Sunana Kabiru Sani, ni ɗan rijiyar lemo ne.
Me kai aka kawo ka nan?
Wani ne muka bi shi mu biyu ya faka mota, na fasa gilas na ɗebi kuɗin. Shine ɗayan ya gudu kuma 'yan bijilanti suka kama ni.
To, har nawa kuka ɗiba?
Ni ma ban san nawa bane, amma da aka zo ofis aka irga sai aka ga 500,000 ne.
To, dama kuna biye da shi ne ko a'a kawai dai kunkin taya ne kuka zo kuka fasa gilas ɗin?
A'a, dama mun biyo shi ne.
Ya kuma bayyana yadda aka yi suka kama shi da kuma matakin da za su ɗauka.
Kafin su yi wannan abin sai da suka kai suka dawo, ɗaya leƙa wata kan kwana ya ga ba kuwa, ɗaya kuma zuwa, shi kuma mai mashin ɗin sai ya wuce gaba, ya tsaya a gaban shi da babur, shi kuma shine ya je ya fasa da wata ƴar guduma haka ya fasa, sai ya ɗibo ya ɗauki kuɗin. To kuma Allah ya taimaka, ashe wani memba ya gani suna aikin gini kusa da gidan gurin, yana sama yana kallon sa, sai sauri ya sauko, ganin mu da yayi sai ya zuba a guje, shi kuma mai babur ɗin sai ya fita a guje, sai muka kure mu wannan gudu muka samu muka kamo shi. Matakin da zamu ɗauka kuma akan wannan, zamu kai shi police station.
Ala kyauta amin. To, a nan kuma mutumin nan da ya buɗe gidan abincin kwakin naira 30, Haruna Injiniya. Bayan da tsohon ministan gona da gwamnati ta sauke shi a yau, Sabo na Nono a baya zancen ƙoshi a abincin naira 30 a Kano.
Kamar yadda na faɗa, akwai inda za ka ci abinci a Kano a naira 30 ka ƙoshi, ko ba gaskiya bane? Sai in na zo Kano sai in nuna maka.
To, ko tun da dai na nonon ya kafa tushen alheri ka ƙoshi a naira 30, ko shi yanzu in ya dawo zai samu? Tambayar kenan da muka yi wa wancan mai kwaki na 30.
A yanzu babu, domin abin da ke faruwa gidan abincin nan muka zo muka fara muna yi, suka gani suka ce to za su buɗa mana, za a buɗe a cigaba da yi. Mun zauna da ainihin matar nan muka yi magana da ita, ta ce to za a buɗe gidan abincin nan 44 local government. To da aka fara aka fara, saboda dama akwai wata manufa nasu, mu dai mun shiga abin nan tsakani da Allah. Su kuma dama da biyan buƙatar su ta yi aka goge wannan maganganun nashi da aka dinga faɗi, shi kenan sai suka yi watsi da mu. Ni daɗi na zama da aka sauke shi.
To, a yayin da Sabo na Nonan ya taɓa ƙasa, shi kuwa sabon shugaban hukumar CPC a nan Kano, Janar Idris Bello Dambazau mai ritaya da ya karɓi aiki a hannun Baffa Babba Ɗan Agundi, ya fara kai ziyarar neman haɗin kai a tashi tuƙuru a yi aiki babu ƙaƙƙautawa.
Akwai hukumar Civil Defense, Standard Organization of Nigeria, NAFDAC da kuma rundunar 'yan sanda. Wayannan hukumomi suna da mahimmanci da aiki da wannan a hukuma tamu ta kare 'yancin masu sai da siyarwa. An san yawancin lokaci masu shigo da kayayyaki gurɓatattu doka suke karyawa.
To, a nan kuma wata uwar marayu ce da take cikin wani hali, ta kuma samu tallafi daga gidauniyar Aminu Zakar Hanga, sai daɗi ya baibaye ta kamar za ta yi kuka.
Wallahi na ji daɗi har kuka nake yi, abin ya min daɗi, Allah ya saka da alkhairi wallahi, saboda abin ya min daɗi a wannan lokacin da babu abinci, a ɗauka a baka abinci, a baka turmin atamfa, ai abin yana da daɗi.
An ba mu atamfa, an ba mu shadda da yadiddika da kayan abinci. Wannan tallafi ne da aka kawo min to aka ba wa marayu, mun gode, Allah ya saka da alheri. Waɗanda suka taimaka su ma kuma Ubangiji yi musu tukuici da gidan aljanna.
To, shugaban gidauniyar dai ya ce, baya ga tukwane da za a kai makabarta, daga cikin katan-katan ɗin taliya da makarona 50-50, da kuma tiraman zannuwa 20 da yadika da iyayen marayun mata suka amfana, za kuma a kai gidan wasu marayun kwanan nan su ma.
Muna yi da kuɗinmu kuma sai aka ce mana ga tallafi. Ba za mu gushe ba sai mun yi godiya ga wannan baiwar Allah ita babbar sakatariya a ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano, Dr. Zainab Buraje. Allah ya saka mata da alkhairi, ta hannun gidauniya ta ba da wannan gudunmawa ta kayan abinci da kayan marayu.
To, kowa dai ya ci da maraya, Allah ne kaɗai ya san ladansa. Za mu je ga Nafisa, da za ta kawo mana ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
Allah raya farin wata na haske na yadda yaɗuwa.
Makon da muka yi bankwana da shi, masani Salisu Gwadabe ya tsaya ne a inda yake mana bayani akan wanda suka fara zuwa duniyar wata. A wannan mako kuma za mu ji kowane irin halittu ne a cikin duniyar wata.
A cikin duniyar watan sahara ce, akwai yashi, akwai duwatsu, akwai kwazazzabai, akwai abubuwa da yawa. Kiga tafka tafkan ramuka, wasu ramuka ma duka kankara ce a cikin su.
A cikin duniyar
A cikin duniyar wata. Sannan kuma ba iska da take kaɗawa a cikin sa.
Ba iska a cikin sa shi?
Eh, babu iska a cikin sa. Sannan ko babu ruwa kamar yadda muke da teku a nan, muke da kogi, muke tafkuna, to duk babu wannan a cikin duniyar wata. So an ɗebo duwatsu kala-kala daga duniyar wata aka kawo su ƙasa.
To akwai wasu abubuwa da Allah ya halitta ne masu rai suke rayuwa a cikin wata?
Gaskiya kusan mace ba wata halitta mai rai a cikin wata, ba kamar duniya ba. Kin ga duniya ga abubuwa nan da suke da masu rai da marasa rai. To kusan za mu ce duk abin da ke cikin duniyar wata ba abu mai rai a cikinsa. Wato living organism kenan, gaskiya babu.
Kwana nawa ake ɗauka daga nan duniya kafin a je duniyar wata?
A yawanci kwana 3 ne.
Kwana 3 kawai?
Eh, saboda kilomita daga nan ƙasa zuwa sararin samaniyar kilomita 385,000.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji yadda ake samun kusufin wata. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Allah raya farin wata na haske na yadda yaɗuwa, haska har da ƙasar ruwa, kifaye su ta ƙaruwa.
To, an gaida Nafisa, za kuma mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, Tare da taimakon Tijjani Adamu Baban Amna. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.